Da kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Bayan Wuya, kashi na 15. Kattab Mansion. Misalin ƙarfe 2:15 na dare, Liyana ce kwance a bedroom ɗinta, sai faman murƙususu take yi, wani irin murɗawa cikinta ke yi mata har yanda ba za ta misalta ba, sai matsar ƙwalla take yi cike da azaba. Haka kawai duk ƙarshen wata sai ta sha wahala tukunna kafin period ɗinta ya zo mata. Sosai cikinta ke yi mata ciwo. Idan kuma murɗan da yake da ciwo ya ɗan sassauta, sai ta samu Lipton mara suga da kuma paracetamol ta haɗa ta sha. Shine abin da zai yi sauƙi. Yanzu ma haka ta duba babu Lipton a ɗakinta, gashi kuma Lipton ɗin kawai za ta samu ta yi amfani da shi. To a nan ne za ta ji sauƙi. Miƙewa ta yi cikin ƙarfin hali, ta yanke shawarar fita daga ɗakin nata ta je kicin ko za ta samu. Laluba fuskar ta ta yi, ta ji da niƙab ɗinta yana nan bai fita ba. Domin a yanda take jin raɗaɗin ciwon hannunta da kuma cikinta da yake yi mata azabar ciwo, sai ta ji kamar babu mayafin a fuskarta. Shine dalilin da yasa ta laluba fuskar tata. Wayarta ta fara duddubawa a cikin duhun ɗakin tana lalubawa har hannuwanta ya sauka a bedside drawer ta janyo wayarta. Da hasken screen ɗin ta yi amfani ta ɗauko wani niƙab ɗin ta sauya domin ruwan hawaye ya jiƙa wanda ke fuskarta. Wardrobe ɗinta ta buɗe ta janyo dogon hijabi har ƙasa ta saka akan rigar baccin da ke jikinta. A hankali take tafiya har ta sauko ƙasan falon da jan ƙafa da daddafa bango. Kana ganin ta ka san ba lafiya take da shi ba, sai dai ko ƙarfin hali. Falon tsit, babu motsin komai, kuma baka jin ƙarar komai sai na agogon da ke liƙe a bangon falon. Tafiya take kamar mai sanda tana waiwaye kamar wacce ta zo yin sata. Tana isowa ƙofar kicin ɗin ta fara buɗe ƙofar a hankali har ta buɗe ƙofar baki ɗaya, sannan ta shige cikin kicin ɗin. A daidai wannan lokacin kuma Turab ne zaune a ɗakinsa, sai faman aiki yake da system domin ko kaɗan baya jin bacci. Hasali ma ya fi jin daɗin aiki tsakar dare yanda babu hayaniyar komai. Sosai yake jin yunwa domin tun abincin da suka ci a restaurant bayan dawowarsa airport har yanzu bai saka komai a cikinsa ba. Ko fita ma bai yi ba yau gaba ɗaya. Miƙewa ya yarfe system ɗin nasa sannan ya fita daga cikin ɗakin. Ƙasa ya sauko da nufin ya shiga kicin ya samu ko noodle ne ya dafa domin baya jin zai iya bacci idan bai ci abinci ba. Hasali ma yunwar ce ta hana shi jin baccin, amma ya san da ya ƙoshi shikenan saboda baya wasa da cikinsa ko kaɗan. Hanyar da za ta sada shi da kicin ɗin ya nufa shi ma da mugun mamaki ya ƙara ƙurawa ƙofar idanu wacce ya hango ta a wangale, kuma da alamar akwai mutum a ciki tun daga shi har hasken da ke ciki yana iya hangowa. To waye a ciki? Turab ya faɗa a zuciyarsa. Kashe fitilar wayarsa yayi ya ci gaba da tafiya cikin sanda har ya isa dab da ƙofar inda ya hango Liyana da dukkan abin da take yi. Ita kuwa Liyana bayan ta gama haɗa Lipton ɗin ta sha, sai ta jinginar da bayanta a kitchen cabinet ɗin domin ita kaɗai ta san abin da take ji. Sake ɗauko kofin ta yi ta kafa a baki za ta kuma kurɓar Lipton ɗin, kamar daga sama ta ji an ce, "Wace ce ke?" Wata masifaffiyar kaɗuwa da tsoro suka ziyarce ta a lokaci ɗaya wanda ya haddasa mata sakin kofin da ke hannunta. Ruwan Lipton ɗin masu ɗumi suka zuba a jikinsa kuma suka ɓata gaban rigarsa. A matuƙar tsorace ta fara kuka, muryarta tana rawa kamar mai in'ina ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi na ji tsoron ganin ka ne saboda ban ji motsinka ba har ka shigo nan ɗin." Bai jira ta ƙarashe maganar ta ba, cikin tsananin ɓacin rai da takaici ya fara matsowa kusa da ita. Ita kuwa tana ja da baya har ta kai bango. Kuma bayan da za ta yi ko dogon motsi ta gagara yi. Sosai ya matso kusa da ita har suna iya jin numfashin juna. Hannayensa biyu ya saka a gefen damanta da na hagunta, ma'ana dai ya sanya ta a tsakiya. Cikin matuƙar ɓacin rai ya ce, "Wace ce ke? Ki buɗe fuskarki. Ke ce ɗazu na kama ki kina min bincike a ɗaki na ko? Wallahi sai kin gane kuskurenki. Ki buɗe fuskarki na ce," ya faɗa cikin ɗaga murya. Ƙara mannewa da bango ta yi domin tana ganin ko buɗe fuskar za ta yi ba za ta iya ba domin sun yi kusa da shi sosai. Kuka ta fashe da shi domin kuwa tana jin shi kaɗai za ta yi a wannan lokacin ta samu sauƙi. "Rufe min bakinki ko kuma na cire miki shi wallahi," ya faɗa yana ƙara tamke fuskarsa. Da sauri ta gimtse bakinta har ta saka hannayenta biyu ta rufe bakinta. Ta ji ciwo sosai da hannunta da yake mata zuge sakamakon amfani da ta yi da shi. Ciwon ma kamar ƙara daɗuwa yake yi. "Za ki buɗe fuskar ko me kike jira? Ni abokin wasan ki ne da zan tsaya ina miki magana kamar ba da ke nake ba?" Ba zato ba tsammani kawai ya ji ta banke hannunsa ɗaya ta fita wajen da gudu tana dafe da cikinta. Ransa ya yi ƙololuwar ɓaci akan wannan abin da ta yi masa.
Ni lallai ma yarinyar nan, sai dai kuwa idan ba kya gidan nan, amma wallahi sai kin gane da ni kike zancen. Turab ya faɗa yana fitowa daga kicin ɗin domin yunwar da yake ji ma ta tafi saboda tsananin ɓacin rai. Washe gari kuwa tun da sassafe Turab ya yi sallama da mom zai je Abuja gidan abokinsa da suke Mexico, kuma ya faɗa mata har Fahad ɗin dad ƙarami ma yana can tun jiya. Shi yasa yake so ya je. Jiya duk sun takura masa da kira. Me kake cewa ne, Turab? Mun tara mutane a nan za a bar su babu uban gayya? No mom, ni fa ba wai ina nufin na je na kidawa bane sai an kammala taron. A'a, wallahi ko kaɗan ba haka bane. Ina so na je mu yi shirin mu ne a can. Idan lokacin farawa yayi sai mu zo da shirin mu gaba ɗaya. Tunda kin san ni ba ni da wasu abokai da suka wuce su. Kin ga kuwa komai suka shirya akai zan zauna. Tunda ni ma ina shiryawa su ba abin da na ce. Turab ya faɗa yana gyara zaman hular da ke kansa. Ok, to babu damuwa, a je lafiya, Allah ya tsare hanya. Kamar ya tambayi man wace ce yarinyar ran mai niqab da ya ga tana yi masa binciken kaya jiya kuma ya kuma ganin ta a kicin da daddare. Sai wata zuciyar ta gaya masa kar ya yi wannan tambayar domin mom ita ma za ta iya jefa masa wata tambayar akan yarinyar. Haka dai ya bar zancen a ransa yana hasashen ranar da zai ganta ya koya mata hankali, amma kuma yana tunanin kamar matar aure ce tunda ya ganta da niqab. To matar wa? Ya faɗa a zuciyarsa. Magana kake? Mom ta tambaya. A'a, ya faɗa a taƙaice. Ka yi sallama da daɗinka? Eh, na yi tun a masallaci. To shikenan, sai ka dawo. Cewar mom ɗin tana nufar ɗakin Kulut. Knocking ƙofar ta yi kafin ta shiga. Zaune ta tarar da ita a bakin gado sai faman danna waya take yi, kuma da alamu brush kaɗai ta yi bata yi sallah ba, domin kuwa babu alamar alwala a jikinta. Mom, barka da safiya. Yauwa, kin yi sallah kuwa? A'a, tukunna dai ban yi ba. Me ya hana? Wallahi mom, har na shiga toilet ɗin na yi brush. Ina shirin na fara alwala na ji shigowar saƙo a WhatsApp ɗina. Ko da na fito na duba na tarar ashe 'yan group ɗinmu ne na school suka fara magana shirin da za a yi idan muka kammala makarantar. Ba ni wayar, wallahi dama na yi gudun wannan saboda na san za a yi haka dama. Wanda bai mayar da hankali ga ibadarsa ba, kuma bai mayar ga hankali ga karatunsa ba shine za a siya ma waya, ai sai dai komai ya ƙara lalacewa. Ki bani wayar na ce ko? Kamar za ta yi kuka ta ɗago ta ce, "Mom, don Allah ki bar min waya na. Wallahi ni yanzu na riga da na saba da ita, ko minti ɗaya ba zan iya yi babu wayar nan ba, balle ki ce karɓe ta gaba ɗaya zaki. Gaskiya mom, ba zan bada ba." Okay, ki riƙe ta a hannunki kin ji? Ni ba zan iya karɓar wayar ba, amma ai Turab zai iya karɓa ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mom, don Allah ki daina haɗa ni da wannan mara imanin ɗan naki. Wallahi mom, idan ba kya so na, Papu yana so na. Kuma wallahi idan kika saka ya Turab ya dake ni sai na faɗa wa Papu, na rantse da Allah. Kulut kenan. Duka kuwa kam sai dai idan kin bada wayar nan, amma muddin wayar nan na hannunki wallahi sai na haɗa ki da shi, kuma babu abin da zai hana masa dukanki. Kuka har da hawaye take yi, ta ɗauko wayar tana miƙa wa mom tana faɗin, "Ga wayar nan na baki. Ai dan an karɓi waya ba raina aka karɓa ba. Ga 'yar masu gida an karɓe mata waya, amma wata banza 'yar bola da titi 'yar tsuntuwa an barta tana riƙe waya. Wallahi da an kammala taron nan sai mun fita da Papu ya siyo min wata, sai a zo a karɓa idan an ganta." Kulut ta faɗa tana shigewa ban ɗaki tare da banko ƙofar. A hankali mom ta sauke ajiyar zuciya, ƙwalla na taruwa a idanuwanta. Da sauri ta jingina da bangon ɗakin, ko za ta samu sauƙin abin da yake tasowa daga ƙasan zuciyarta. A kullum ba ta da buri da fata da ya wuce Kulut ta zama yarinyar kirki, kamar sauran yara. Ta cire hassada, girman kai da kuma nuna isa ga kowa. A yanzu ta kai ta kawo, Kulut ba ta ko tsoron mayar mata da martanin magana, in ma mai daɗi ko akasin haka. Ya Allah, ina roƙonka da tsarkakan sunayenka, Ubangijin sarki mai shiryarwa, mai bayarwa da hanawa. Ya maɗaukakin sarki da babu kamarsa, Allah ta'ala ka shirya zuciyar Kulut, ka cire mata waɗannan ɗabi'un a cikin rayuwarta. Mom ta ƙarasa maganar, ƙwallar da take riƙewa na zuba. A hankali ta sanya yatsa ta ɗauke ƙwallar tare da barin ɗakin Kulut, kai tsaye ɗakin Liyana ta nufa domin ta ji lafiyar jikinta. Cike da mamaki take bin ƙofar da kallo, ganin Liyana kwance a yanda take ya ɗan bawa mom mamaki. Kwance take a ƙasa, yau babu ko sallayar da take kwanciya a kanta idan ta kammala sallar asuba kamar yadda ta saba. Da alama ma ko sallar bata yi ba domin kayan bacci ne a jikinta. Sunanta ta fara kira da ƙarfi, ai kuwa da sauri Liyana ta zabura ta miƙe tsaye gaba ɗaya. Hannunta mom ta riƙe ta zaunar da ita, sannan ta janyo kujerar da ke gaban madubi. Ita ma ta zauna tana fuskantar ta. "Liyana, jikin ne har yanzu? Da alama ma ko sallar asuba baki ba ko?" Ta ce, "Mom, barka da safiya. Wallahi na jima ban yi bacci ba ne jiya. Ciwon ciki da ciwon mara ne suka hana ni sukuni. Ban san lokacin da baccin nan ya ɗauke ni ba wallahi. Shi yasa kika zo kika same ni a ƙasa." Liyana ta faɗa tana kallon hannunta da ya fara kumbura kaɗan. A cikin maganar da ta yi yanzu, mom ta fahimci period ne kenan tunda ta ce ta yi fama da ciwon mara.
Kin sha magani kuwa? A'a mom, ban sha ba. Yanzu bana jin ciwon da nake ji jiya. Hannun kawai nake ji yana min ciwo. Kuma ba da yawa nake jin ciwon nasa ba shi ma. Sannu kin ji, menene ya samu hannun? Ko faduwar da kika yi jiya ne? Mom ta tambaya tare da kai duban ta wurin. Na fi kyauta zaton haka gaskiya. Sannu kin ji? Gashi Turab baya nan, yayi tafiya da safen nan. Da na san haka ne, ai da ba zai fita ba sai ya zo ya duba ki. Amma bari na kawo miki pain relief ki sha kafin ya dawo, kin ji? Da ɗan sauri Liyana ta ɗago kai, tunawa da ta yi da abin da ya faru tsakanin su jiya, take wani sabon tsoron sa ya mamaye ta. Mom, ina da magani a drawer ɗin can, bari na sha yanzu. Miƙewa ta yi tare da zura hijab ɗinta, ta nufi fridge ta ɗauko ruwa, sannan ta zo inda drawer ɗin take ta ciro maganin ta sha. Ki kwanta ki sake hutawa kin ji? Bari na saka a kawo miki breakfast tunda akwai mutane da yawa a gidan nan. Sannan ki shirya, idan kin ji sauƙi an jima mai lalle za ta zo ta yi muku, kin ji? Murmushi mai sauti Liyana ta yi cike da farin ciki ta ce, "Mom, ai na ma ji sauƙi wallahi. Ko yanzu mai lallen ta zo a sanar da ni." Murmushi ita ma mom ɗin ta yi kamar wacce ta tuna wani abu, sai kuma ta ce, "Yauwa, Zohal ta kira ni ɗazu tana gaya min wai baki sanar da ita walima ba." Idanu Liyana ta zaro tare da sakin wani murmushi daban ta ce, "Subhanallahi, ai kuwa na nemo wa kaina aiki. Wallahi mom na manta, duk a tunanina na gaya mata, amma yanzu nan zan kira ta na goge laifina insha Allah. Da dai yafi." Cewar mom tana barin ɗakin. Zohal Khalil shine cikakken sunanta, ‘yar asalin Suleja ce. Sun haɗu da Liyana ne a Busy Brain. Jininsu ya haɗu sosai domin kuwa tasu ta zo ɗaya da Zohal. Mahaifinta ba wani shahararren mai kuɗi ba ne, amma kuma yana da rufin asiri. Aminci mai ƙarfi ne a tsakaninsu, wanda ta dalilin haka har zumunci ya shiga tsakanin mom da kuma maman Zohal, su ma suka zama kamar ƙawayen juna. Kaf ɗin Suleja, Liyana ba ta da wata babbar aminiya da ta wuce bestinta Zohal. Wayar da ta janyo da sauri ta lalubo nambar ta, cikin sa'a kuwa ringing ɗaya ta ɗaga wayar. Sallama ta yi tare da faɗin, "Bestie, barka da safiya, kin tashi lafiya?" Muryar Zohal baya ba fallasa ta ce, "Eh, haba bestie, ya kike min haka kamar baki ji daɗin kiran da na yi miki ba?" Liyana ta faɗa cike da son kare kanta. "Yanzu ba don mom ta kira mama ta gaya mata walima ba? Ke ba za ki iya gaya min ba bestie? I'm really sorry. Kin san ba wannan a tsakaninmu wallahi. Na manta ne, abubuwan sun yi min yawa, ki yi haƙuri. Na bi haƙuri da gudu. Walima ce ko?" "Eh, walima ce," Liyana ta faɗa tana murmushi tare da gyaɗa kai. "To ba zan zo ba." "Haba bestie, please ki yi haƙuri." Ƙit Liyana ta ji an kashe wayar. Ajiye wayar ta yi a gefe tana murmushi domin ta san duk wannan abin na Zohal za su dawo daidai ne. Kaduna. Tsaye suke a compound ɗin gidan, duk sun sha ado kamar ba su ba. Idan yanzu mutum ya shigo gidan zai iya rantsuwa cewa ba Najeriya yake ba, musamman idan ya ga yadda su Maya suka caɓa adon Indiyawa. Rukshana ce tsaye a gefen flowers ɗin gidan, sai faman zuba wa Nu'aym pictures take yi. Sosai yayi kyau cikin shigar da yayi. Fanna da Maya da Rukshana kuwa sanye suke cikin pure black anarkali suits masu mayafi golden da ƙananan ado na duwatsu masu matuƙar ƙyalli a jikinsu. Fanna da Maya sun yi kyau sosai. Gashin su mai matuƙar yawa ya zubo har baya. Momi kam atamfa ta saka, duk da haka kana ganin ta ka san ba Bahaushiya bace. Dad da Rushana ne kawai suka yi zubin Hausawa. Har Dad ma pictures ɗin yake yi musu da kansa kafin driver ya zo su ɗauki hanya. A can gidan Papu kuwa mutane ne ta ko'ina, babu masaka tsinke. Mom ce ta shigo ɗakin tare da kawo Liyana wata jaka. Ta ce, "Liya, lallen nan yayi kyau sosai wallahi. Sai magana mutane ke yi, amma na ga kamar hannun nan ya kumbura ko?" Karɓar jakar ta yi tana murmushi ta ce, "Ni ma haka na gani mom, amma ai baya ciwo sosai." "Shikenan to, Allah ya sauwaƙe. Wannan kayan ku ne da aka karɓo daga wajen tailor. Ki duba ki gani idan ɗinkin zai yi miki." "Na gode sosai mom, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa a yi lafiya a watse taron nan lafiya." "Amin yarinyar kirki. Ki je part ɗina, Zohal tana nan ta zo da mamanta." Cike da farin ciki ta miƙe tsaye ta ɗora gyalen a bayar da ke jikinta. Suka fita ɗakin tare da mom. Tare suka tafi har ƙofar ɗakin mom, har za su shiga sai ga mama. Ta ce, "Mama, ina wuni?" Ta ce, "Ah, lafiya ƙalau Liyana, sannan ki kin ji kina lafiya? Aiko yanzu mutuniyar taki ta fita neman ki. Ta fita kuma, bari na bi sawunta to." Da sauri Liyana ta bar part ɗin ta nufi hanyar fita waje. A can ta hango Zohal, ta yi sauri ta isa wajenta. "You are welcome bestie," cewar Liyana tana dariya. "Ashe kin zo?" "Eh, na zo. Ke zan tafi nema fa." Zohal ɗin ta faɗa, ita ma fuskar ta a sake kamar babu abin da ya faru. "Mu shiga daga ciki mana," cewar Zohal ɗin tana kamo hannun Liyana. "La bestie, kin ga kyau." "A ina?" Liyana ta amsa mata. "Wallahi lallen nan yayi kyau sosai. Wow."
Nagode. Ta ce wata mata mom ta kira ta yi mana ni da Kulud. Kai, masha Allah, yayi kyau sosai wallahi. Mu je ciki. Ƙarasawa suka yi har za su shiga, Zohal ta ji ihun mutane da dariyarsu, kuma da alama wasu manyan baƙi aka yi. Dawowa ta yi da baya tana kallo, cike da mamaki ta zaro idanu tare da ƙara matsawa cikin mutane, kamar wacce ta tuna da wani abu, ta dawo da baya har da haɗawa da gudu tana kiran sunan Liyana. Liyana da ke sauri ta isa part ɗinsu sakamakon yadda mutane ke kallonta. Bestie, tsaya don Allah, dama kuna da Indiyawa a family ɗinku? Ikon Allah, wallahi ni kam a TV kaɗai na taɓa ganin Indiyawa. Wani ɗan iskan gajiyayyen murmushi Liyana ta yi, cike da jin haushin barkwancin Zohal, ta shige ciki ba tare ta ce komai ba. Wannan abin da Liyana ta yi ya yi matuƙar ɓata wa Zohal rai. Sakin baki ta yi, ta bi Liyana kawai da kallo. A ɗan fusace ita ma ta shiga ɗakin. Wardrobe ta buɗe ta saka kayanta da ta zo da su, sannan ta sanya wasu daban da ta gani a kan gadon. Bata ƙara kula Liyana ba, ta wuce ban ɗaki ta yi wanka ta fito. Liyana da ke zaune a bakin gadon tun lokacin da Zohal ta shiga ban ɗaki, ta ɗago lokacin da ta ji Zohal ɗin ta buɗe ƙofa. Bestie, har kin fito? A'a, ina can ciki. Dan murmushi Liyana kawai ta yi a cikin zuciyarta ba tare ta furta komai ba. Ita ma ta shiga ban ɗakin. Ba da jimawa ba Liyana ta fito daga ban ɗakin ita ma. Ko da ta fito, Zohal ta riga ta fara shiryawa. Gaban madubi ta zo ta fara shafe-shafe, amma ko daga kanta ba ta yi ba balle ta ga kanta a cikin madubin. Sanin cewa ba ta kallon madubi, kuma bata taɓa kalla ba ma kwata-kwata. Zohal kuwa ganin Liyana ta fito bata yi mata magana ba, ya saka ta tunanin ko ita ma ta yi fushi ne. Bestie, kin ga fa hannunki ya ɗan kumbura. Ni wallahi ban ma so kika yi lallan nan ba, duk da yayi miki kyau sosai wallahi. Ɗazu da muka fita kai waje abinci sai nuna lallan nan naki ake yi. Wallahi kuwa bestie na, ni ma na ga hannun ya ƙara kumbura, duk da yatsu ne kawai aka yi wa. To Allah ya sawwaƙe. Amin. Bara na kammala shafa man na fito miki da kayanki da na saka miki a wardrobe. A'a, ki bari kawai na fito mana da su. Ke da kike mara hannu, ina ni ina saka ki aiki. Lallai ma bestie. Ni kam hannu biyu ne da ni yanda kike da hannu biyu ke ma. To shikenan naji. Ina ne kayan naki suke na fito miki da su? Ki duba inda na saka naki kayan. Sannan ki duba akwatin ƙasan can ki zaɓa min niqab ɗin da zai yi matching da kayan. Okay kawai Zohal ta faɗa tare da miƙewa. Masha Allah, gaskiya bestie Zohal kin yi kyau sosai wallahi. Kin ganki kuwa? Cewar Liya tana kallon Zohal da ta ga kamar an canja ta ne, domin kuwa ta yi kyau ɗin da gasken gaske. Bestie kenan. Abin har ya kai sai an yi zolaya? Wallahi ba dai zolaya ba, gaskiya nake gaya miki. Amma ko ban gaya miki ba, ni na san za a faɗa. To shikenan naji. Yanzu ki saka kayan ki mu fita. Na ma daina jin motsin mutane sosai, watakila har an firfita ne. Wani baƙin lace mai ƙananan fulawa ja da baƙi ta ɗauko, wanda aka yi mata ɗinkin doguwar riga, wacce ta yi mata cip cip da ita. Kana ganin lace ɗin ba sai an ce maka ba, ka san tsadadde ne. Kayan sun karɓi jikinta sosai, ga kuma kwanciya da suka yi a farar fatar jikinta mai sheƙi. Gyalanta ta ɗauko ta yafa, shi ma ja ne, wanda aka yi masa aikin bead mai kyau da tsari. Niƙab ɗinta kuwa baƙi ne siɗik, wanda ya ƙara fito da hasken idanuwanta. Sai dai ba kowa ne yake iya kallon idanun nata ba, saboda idan mutum ya kalla yakan rasa da me zai siffanta su. Sosai Liyana ta yi kyau, ga kuma jallallan da aka yi mata shar da shi. Flat shoe ta ɗauko kalar gyalanta ta saka, kana ta ɗauki wayar ta suka fita. Cikin tafiyarsu ta nutsuwa suka fara tafiya har suka iso compound ɗin gidan inda aka yi decoration. Sosai mutane ke kallon su, domin kuwa babu wacce bata yi wanka na gani na faɗa ba a cikin su biyun nan, wato Zohal da Liyana. Ita kam Kulud mutuwar tsaye ta yi ganin kayan jikinta iri ɗaya da na Liyana. Yanzu haka fafu zai yi mun? Kulud ta faɗa a cikin ranta tana barin wajen da sauri ta koma bedroom ɗinta domin ta canja wasu kayan. Liyana da Zohal kuwa kutsawa suka dinga yi cikin taron mutanen da ke wurin suna neman mom, amma ba su ganta ba. Duk inda suka je sai dai a ce musu yanzun nan ta bar wurin. Har sai da suka gaji suka haƙura. Liyana ce a gaba sai kuma Zohal da ke bayanta, suna da ‘yar tazara sosai domin kuwa Zohal komai ta gani sai ta yi bidiyo. Tana shirin kwala wa Liyana kira sai ta hango Indiyawan nan, wato Fanna da Maya da Rukshana. Sai ta kanta ta yi sosai ta je wurin su irin ta san su ɗin nan domin kada su saka ta ji kunya. Sannun ku fa, ta faɗa lokacin da take ƙarasowa gaban kujerun da suke zazzaune. Yawwa, ke ma sanninki. Fana da Maya ne suka amsa kawai, saɓanin Rukshana da ta ɗora Nu'aim akan ƙafarta suna kallon cartoons a wayarta. Ki zauna mana sister, kin tsaya kawai kuma ga wurin zama nan. Fanna ta faɗa tana nuna wa Zohal kujera. Na gode sosai. Ke ‘yar garin nan ce? Fanna ta faɗa tana kallonta.
Eh, ni 'yar garin nan ce, kefa? Ni kam a Kaduna nake, menene sunanki? Cewar Fanna. Kaduna kuma? Zuhal ta faɗa cikin tsananin mamaki. Eh, a Kaduna nake, mahaifina cikakken ɗan garin Maiduguri ne, mahaifiyata kuma haifaffiyar Bhopal ce a Indiya. Sai a lokacin ne Zuhal ta sauke ajiyar zuciya kamar wacce ta ga wani abun tsoro. Dariya Zuhal ta bawa Fanna har ma sai da ta yi, sannan ta ce, "Wallahi sister, kin ban dariya, sai ka ce wacce ta ga wani abun tsoro. Ai na ga abun tsoro, na ga mutum ba Indiya har da kayan sakawa na Indiya, kuma a ce min ɗan Kaduna ne, ai dole tsoro ya kama ni. Ai kuwa dai ni 'yar Kaduna ce, ko ma na ce 'yar Maiduguri." A'a, ki daina faɗin haka dan Allah, kar ki saka 'yan matan Kaduna prouding. To shikenan, na daina faɗa, amma baki gaya min sunanki ba har yanzu. Fanna ta faɗa da murmushi a fuskarta, domin ita haka rayuwarta take, tana da son mutane da fara'a da sakewa kamar dai Fahad. Sunana Zuhal Khalil. Wow, nice name. Ni kuma sunana Fanna Guys Wasif. Wa'annan 'yan uwana ne. Wannan ce Maya, waccan kuma Rukshana, sai kuma ɗan ƙaramin ƙanin wato Nu'aim. Amma fa kin yi kyau sosai wallahi. Fanna ta faɗa tana yi mata murmushi tare da ɗaga mata kai alamar gaskiyar abin da ta faɗa har ranta. Nice name, Sister Fanna, kuma na gode sosai. Ke ma kin yi kyau wallahi. Gaba ɗayan ku ma kun yi kyau. Amma dai da ke da wannan Maya ɗin 'yan biyu ne ko? Domin kuwa ni har yanzu na kasa bambanta ku. Haka mutane suke cewa, amma a zahirin gaskiya mu 'yan uku ne har da waccan. Fanna ta faɗa tana nuna Rukshana da yatsanta. Ke kuma a yanda kika ce kenan ko? Amma a zahirin gaskiya ba kwa kama da ita. Kin fi kama da wannan da kuma yaron nan. Cewar Zuhal tana nuna Nu'aim. A'a, gaskiya baki san kama bane kawai. Na sani mana tun da gashi na gani. A ina? A nan, Zuhal ta bata amsa tana miƙewa. Ina zaki je? Tafiya zan yi, ba ni kaɗai bace. Ina tare da ƙawata ne, ban san lokacin da ta ɓace min ba. Kawai na ga wankan ku ya burge ni, shine nace bari na biyo mu gaisa. Murmushi mai sauti Fanna ta yi, domin kuwa har ga Allah ta ji daɗi. Ta ce, "Shikenan Sister Zuhal, mun gode. Zan iya samun contact ɗinki?" Me zai hana? Kawo na saka miki. Zuhal ta karɓi wayarta ta saka mata contact ɗinta. Bari mu yi hoto ko? Zuhal ɗin ta faɗa tana ciro wayarta. Okay, Maya, ki taso ki yi mana hoto mana. Cewar Fanna tana kallon Maya. Sai a lokacin ne Rukshana ta ɗago da kanta ta kalle su, sannan ta ci gaba da kallon da suke yi a waya. Mi sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo ma shiri na gaba.